عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan yini na Juma'a na uku a cikin wannan wata mai albarka na Almuharram a cikin sabon shekarar mu ta Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu alkhairan da ke cikin wannan yini. Yayin uwa masu girma, taken huɗu ma yau shine laifuffuka guda biyar masu jawo musibu guda biyar. Hakika hadithin Abdullahi dan Abbas wanda Imamu Tabarani ya fito da shi, wannan hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana bayanin waɗansu laifuffuka guda biyar waɗanda idan ana aikata su to za a samu matsala a rayuwa. Kada mu yi tunanin ana aikata wannan laifuka cikin jama'a kuma za a samu zaman lafiya, domin shi ita rayuwar musulmi, musulmi yana samun ci gaban rayuwarsa da kwanciyar hankali da zaman lafiya idan yana bin Allah. Wannan shine ka'ida da sharaɗi da aka ɗora ma musulmai. Idan musulmai suna son samu nasara akan komai, to su bi Allah. In suna saba ma Allah, to duk wata musifa Allah zai iya bari ta same su. ‘Yan uwa masu girma, wannan hadithi ya ishe misali. Abu na farko da Annabi sama ambata shine wato karya alkawari. Idan mutane suna karya alkawari, ba za su samu nasara akan abubuwan da suka sa a gaba ba. Da aka karya alkawari ba ƙaramar matsala ba ce, wanda yau kuma ta zama mana ruwan dare. Ba mu ɗauki karya alkawari a bakin komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan musulmi da kafirai suna faɗa, to sai suka yi alkawarin za a zauna lafiya, za a tsagaita wuta. To idan musulmi suka zagaya suka yi amfani da wannan dama, kafirai sun aje makamansu saboda wancan alkawari da aka yi za a zauna lafiya, sai musulmi suka shammace su, suka je suka cutar da su, to duk faɗan da za a gaba musulmi ba za su samu nasara ba. Allah baya taimakon mai saba alkawari, Allah baya taimakon wanda baya cika alkawari. To haka a junanmu, a ɗaiɗaiku tsakaninmu, idan kana mu'amala baka cika alkawari, Allah ba zai baka nasara akan abin da ka sa a gaba ba. Haya kake ɗauka, kake zaune a gidan wani, ka yi alkawari duk ƙarshen shekara kaza ga watan kaza za ka biya shi kuɗin haya. Lokaci yana yi, yana jiran ya ji kuɗinsa a hannunsa, ko musulmi ne ko arne ne, sai aka waye gari kash, ka kasa sama mishi wannan kuɗin. To Allah ba zai baka nasara akan abin da ka sa a gaba ba. Shago ne aka yi alkawari da kai, baka cika alkawari, ba za ka samu nasara ba. Lokaci ne aka yi da kai, aiki aka baka, aka yi alkawari da kai, mai sana'an hannu, za a karɓa rana kaza a lokaci kaza. Tela ne kai, mutum ya kawo maka ɗinki, ya ce yaushe zan samu, yaushe kake so? Ina so in same shi rana kaza. Sai ka ce masa ba matsala, ya kawo kuɗinka ya baka, kuma sai ka je ka ajiye baka cika masa ba. To wannan ɗinkin ba za ka samu nasara a kai ba, gara ma ka batta ka kama wata sana'a daban. Don haka in dai baka cika alkawari ba za ka samu nasara ba. Mai walda ne kai, bakanike ne kai, mai nikan inji ne kai, duk wanda yake aiki da alkawari ya zama baya cikawa, ba zai ga alheri a kai ba. Ma'aikaci ne kai mai aiki da awanni, Aka yi alƙawari da kai za ka fara aiki ƙarfe kaza, ka tashi ƙarfe kaza, sai baka cika alƙawarin, ba za ga albarka akan albashinka ba. Kullum albashinka zai ƙare a shiririta, ka zo kana cewa ka rasa ya kai da kuɗinka har sun ƙare, ta baka cika alƙawari. Lokaci ne aka sanya na ɗaurin aure ko wata tafiya za a yi, an ce to za a tashi ƙarfe kaza a ƙofar masallaci ko ƙofar makaranta ko ƙofar gidan wane, sai ka kasa cika alƙawari, aka zana ta jiranka, ba za ka ga nasara a rayuwarka ba. Wannan abu yana shafan mu a rayuwarmu sosai a yau. Cika alƙawari ba mu ɗauke shi a bakin komai ba, to kuma kowa zai gani a cikin ƙwaryarsa, gwargwadon yadda kake saba alƙawari, gwargwadon yadda addu'a za ta faɗa maka ko maganar za ta faɗa maka ta cewa ba za ka samu nasara ba. ‘Yan uwa masu girma, mu dinga cika alƙawura idan muna son mu samu nasara akan abubuwan da muke yi. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,